Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan zamantakewa, iyali, yara, tarbiyya da dai sauransu, inda muke ɗauko maudu'ai daban-daban da suka shafi zamantakewar rayuwar aure da dai sauran harkokin iyali. Muke tattauna tare da baƙi masana masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. Wani lokaci muka yi tattauna ta cikin gida. Kamar kullum, sunana Fa'iza Yakubu Aliyu, wacce ke jan ragamar shirin a ko da yaushe, inda yau na samu halartar babban bako wanda za mu tattauna da shi. Maudu'inmu na yau shine zamantakewar Bahaushe a jiya da kuma yau, inda za mu duba ya kuma mana sharhi akan wannan maudu'i. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, masu kallon mu, da fatan za ku gyara zaman ku domin biyo mu ga yadda shirin za ta kaya. Amma kafin mu tsunduma a rukuni na farko na shirin, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kamar yadda kuka ji na faɗa a shimfiɗar shirin, maudu'in mu na yau shine zamantakewar Bahaushe a jiya da kuma yau, inda mun samu halarcin wato wannan Malam Muhammad wato Ajingi, inda za mu tattauna da shi, da fatan na kira sunan daidai. Barkamu da shigowa.
To, barka ka dai, Hajiya Faiza.
Na'am, to masu kallon, da fatan za ku gyara zaman ku a cikin shirin domin ganin yadda maudu'in namu zai kasance, domin ganin yadda zai mana sharhi kan wannan maudu'i, yadda za mu ga shin ya zamantakewa take a jiya kuma ya zamantakewa take a yau a zamanin da muke ciki kenan. Barka da shigowa, kaji wato maudu'in namu.
Na'am, to alhamdulillah wa bihi nasta'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan kusan maganar zamantakewar Bahaushe da iyali, abin da ya shafi jiya da yau, abu ne wanda yake tabbas yana ɗaukar hankali a matakaiya daban-daban, musamman a matakayyar zamantakewar yau da abubuwa suka ruɗe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan lamarin shine zamantakewar ta yau shine ya taɓa tarbiyyar da ake kuka da ita, wanda kuma zamantakewa ta jiya abin da ya ba da gudunmawa wajen samun damar ingantacciyar tarbiyya.
Na'am. Wajen ingancin tarbiyya. Na'am.
To daga ina wannan abubuwa da can yaya abubuwa suke, yau kuma yaya suke?
Na'am.
Tunda da can ɗin za mu ce ba da nisa ba dai, amma duk abin da ya shafi sama da shekara 35 za mu ɗan iya ba da misali a kansa.
Na'am.
Da nan kurkusa kenan, ba can da nisa ba. In aka ce aure, aure abu ne wanda yake kusan da addini da al'adu, addini na musulunci da wanda ba sa addinin musuluncin ma, da al'adu daban-daban. Wannan ɗabi'a ce wacce an santa.
Na'am.
Akwai aure a cikin al'adu da addini daban-daban, duka akwai aure a ciki. To kowa kuma akwai daga inda ya taso, akwai inda yake nufa da nasa.
Na'am.
Bahaushe ya samu auratayyarsa, yana da al'ada a cikin auratayyarsa, sannan kuma addini ya yi tasiri a cikin auratayyarsa.
Na'am.
To a baya za mu fara ɗauko baya inda al'amari yake.
Na'am.
A baya Bahaushe yana ƙulla aurensa akan wayannan abubuwan guda biyu. Na farko yana duba al'ada, na biyu sai ya duba addini.
Addini.
Wanda in aka ce a duba al'ada, shine cewa wa'annan akwai mutanen da a baya kai kanka ka san al'adarsu ba za ta yi daidai da taka ba. To wannan wuraren za ka samu a baya can da nisa Bahaushe bai cika neman wannan auren ba, wanda yake za a samu sabanin al'ada, kuma sabanin al'ada yana da tasiri wajen ginuwar aure da lalacewarsa.
Lalacewa.
Al'ada, eh.
Na'am.
In aka samu matsalarta, tana daga cikin abin tana ginawa kuma tana rushewa. Aka samu daidaiton al'ada, to yana taimakawa wajen aure ya ɗore ya ci gaba.
Rushewa.
In aka samu saɓanin al'ada, to yana lalata aure. To shi gundarin Bahaushe ya samu wannan matsalar.
Na'am.
Wannan matsalar da Bahaushe ya samu ita ce, ita kuma ba wai ganganci ya sa aka yi ta ba. An yi ta ne bisa ga lura da addini. Shi yasa an ce yana ɗaukan ɓangare biyu, yana ɗaukar al'ada, yana ɗaukar addini.
Na'am.
Shi addini ya baka dama za ka iya auren kowace kabila. Yana daga cikin ma abun da ya yada Hausa kanta ta tafi inda ta kai a duniya yanzu. To amma sai kuma an duba wannan ɓangare na al'adar. Duk da yau da za mu ga muna kuka da mace-macen aure, musamman za a ce maka mutuwar auren Bahaushe, Bahaushe na sakin mace, Bahaushe na kaza. To wayannan al'adojin sun yi tasiri wajen wannan lalacewar al'amari. To in aka duba al'ada, misali zambarin ba da misali, a al'adance shi Bahaushe a tarihinsa, tunda ni Bahaushe ne. Bahaushe kuma na ce ni Bahaushe ne daga jihar Kano, a ƙaramar hukumar Ajingi, a garin a mazaɓar Dabi, a garin ainihin wato Fagawa Galadima. Wannan wuri wuri ne wanda muke da akwai gari wanda yake gari haka misali a haɗe. Wannan garin da ke a haɗe, to gari ne tsantsara ce ma gari ne kawai, duk wanda ke gefe zai ce maka Kanawa. Wanda suke gefe kuma suka gewaye wa'annan garuruwa, duk inda gari yake, to su kuma Fulani ne. To in ka ce za ka nemi tarihin Bahaushe ya yake yi, to dole ne daga cikin abin da muka sake yanzu shine ba ma kallon ƙauyuka. Su birane an riga da an cakudu, an gauraye, an riga da an gaggauraye da juna, abubuwa sun zama. Shi yasa za ga ko mutuwar auren cikin birane suke.
Sosai.
A cikin birane suke. To wannan tasirin na cewa idan yanzu an samu saɓanin al'ada, to yaya aure zai zama, wanda a baya ana dubawa da ce daga cikin al'ada zan ɗauko ta Bahaushe shine shi Bahaushe yana da wata al'ada. Al'adarsa shine cewa yana jin kunyar sirikinsa, yana jin kunyar surukarsa. In aka ce kunya ɗin nan shine baya iya zama inuwa ɗaya da su, balle ya ci abinci da su. Duk wata mu'amala in ta wuce, in zai gaida su baya iya haɗa ido da su, zai gaida su ne cikin kunya, cikin kaucewa. To shikenan, wannan al'ada ce ta Bahaushe. To sai in ce to akwai kuma al'adu da dama, ko da Laraba maka lura, su kuma ba su wannan. In aka ɗauko su har a cikin al'adu da aka to, su kuma ba su da wannan. Misali cewa wai sirikinka ne, ko sai ka yi kaza, sai ka yi ta kauce masa, ba za ka ci abinci da shi ba. Duk mun tashi bayan da za a abinci ba a sirikinka, hannunka na kwano zai ci abinci, kai ma ba za ka saka ba ka ci abinci ba. Yana zauna a inuwa, ba za ka zauna a inuwar ba, sai dai a gaisa kawai, a gaisa kowa ya wuce. To balle kuma uwa uba sai a zo kan sirika wacce ta haifi yar matar da mutum yake aure. Ita ma haka kunya ce, ana sa wato a wani katanga a tsakani wanda ba a yadda wasu maganganu ko wani abu in ya wuce gaisuwa ya shiga tsakani. Abubuwa ba sa shiga tsakani. Duk abin da ya faru tsakanin su ne da iyayenka. Shi yasa lokacin da zaka nemi auren ma, al'adar iyayenka ne ke ganowa da ce to akwai abin da ma ake yi, sai a ce a ga mun ga yarinya a gidan wani za ta dace da wane. Kawai sun je sun ga halayyarta da yanayinta, shi kuma halayyarsa kaza. To in an haɗa shi ne har yau namu iyayen da suka haife mu suna nan da mazansu
Lafiya.
Lafiya. Dalili nemo musu aka kuma an duba halayya, sannan kuma al'ada ce iri ɗaya. Shi yasa wannan ya haɗa ma aka ringa samun aure tsakanin Bafulatani da Bahaushe, zaki ga al'adun iri ɗaya ne. Yawa, to duk inda al'ada kuma ta saba, ana addini iri ɗaya, al'ada ta zo ɗaya, to sai a zauna lafiya. In addini suka in al'ada ta saba, musamman al'ada in ta saba, to dole za a samu rabewar al'amari.
Na'am. To a zamanin yanzu in muka duba zaka ga addini ta fi al'ada yawa. A zamanin baya zaka ga kamar akwai addinin amma ba ta yawaita irin yanzu ba. Kasancewar yanzu komi na tafiya da zamani. Da ƙila zaka ga wa'azi ƙila sai an je masallaci ko ran Juma'a ko wani abu, amma yanzu zai yi wuya a rana da mutum ba zai saurari wa'azi ba. Ko yaya ne zai gifta zai ga wani abu na sani. Kuma yanzu ana zuwa makarantu da manya da yara, duk da da akwai shi amma bai yawaita ba kamar yanzu. Duk da yanzu addini ya fi yawaita, al'ada an ɗan yi baya baya da ita, amma kuma yanzu lalacewar gidajen aure ya fi na baya yawa, wanda ya kamata a ce yanzu sanin addinin da ya shiga cikin mutane sosai, ya kamata a ce an samu sauyi.
Amma kuma sai yanzu ne komai ke ƙara taɓarɓara. Shin wannan al'adar da aka bari ne ya sa gidajen auren suka lalace, ko kuma yanzu wayewa ce ta shiga gidajen auren da yawa?
To, alhamdulillah, akwai gabar da kika ce addini ya yawaita ya shiga mutane.
Na'am.
Yanzu ba wai addini ne ya shiga mutane ba, karatu ne.
Na'am.
Shi kuma akwai karatu, akwai addini.
Addini, na'am.
Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu auri ma, da ya kawo labarin, dan hadisin ya zo ne yana ba da labarin irin ra'ayoya na mazaje.
Na'am.
Sai yake cewa da yawa ra'ayin maza an sukan auri mata saboda dalilai guda huɗu.
Na'am.
Na farko saboda kyanta, saboda dangantakar ta, yar suwana ce, yar kaza ce, yar kaza ce, nasaba kenan.
Nasaba,
Yawwa. Na biyu saboda dukiyarta, tana da dukiya da sauransu. Sannan na huɗu saboda addininta. To wayannan guda hudun sai manzo Allah ya cire ɗaya, sai ya ce addini.
Na'am.
To yanzu a gyara a cikin maganar da yake ɗin nan shine cewa yanzu karatu ne akwai.
Na'am.
Akwai karatu ne. Karatu ai ina fatan kin fahimci abin mutane sun fahimci, za su fahimci abin da ake ce ma karatu.
Na'am.
Gashi nan karatu ta ko ta ina. To a da kuma akwai addini ne.
Addini, na'am.
Yawwa, ba karatu amma ana akwai addini.
Addini.
Ma'ana karatun bai yawaita ba. Da duk mace kafin a kai ta gidan miji ana za a gaya mata, sai za a kai ta za a gaya mata kai akwai wani abin da na mun ringa yin karatuttuka a ƙauye muna ta kalubalantar ma irin wannan abin. Wanka wannan sai in za a yi auren mutum ne gab da auren za a koya masa, a koya mata.
Subhanallah.
Saboda babu karatu, amma kuma in aka koya musu to sun riƙe, sun riƙe, sun riƙe.
Na'am.
Sai in za a kai ta za a gaya mata yadda ake yin magana da miji, miji baya faɗa kina faɗa, kawai an gaya mata haka to ta ji ta kuma riƙe, ba za ta je mijin yana faɗa tana faɗa ba. Iyayensa za a faɗa mata kawai ba to matsayinsu, ga matsayinki, ga matsayin iyayensa, ga matsayin kaza, duk za a faɗa ko bata sani ba, hadisi ne menene, kawai gaya mata akai.
Gaya mata akai kuma ya riga ya zauna.
To kuma za ki je ki samu ta riƙe gam. To yanzu kuma za a je makaranta, ta karanta tsab da komai da komai, ta san wannan abin, amma ba za ta yi aiki da shi ba.
Ta ma karanta. Ma ba za ta yi amfani da shi.
Yasa ce yanzu karatu ne akwai, shi yasa abin ya lalace.
Na okay, na fahimci maganar da kake nufi, da akwai ƙarancin ilimin ko amma ana amfani da shi.
Yawa, eh. Ilimi ana amfani da ɗan kaɗan, ba a yin a yau wato alhamdulillah su suka fi take shi ma yanzu yawanci, dan da yawa wannan koke-koken suna zuwa.
Yanzu kuma ilimi ya yawaita amma ba amfani da shi, masu sanin ilimin ma suna take shi. Na'am, na fahimta.
So wannan tasirin abun ya ba da damar cewa abubuwa su ci gaba da lalacewa. Kafin ka kawo wata za ta ɗauko ta karanta hadisin da Allah ma tana karantarwa, mata na zuwa gida ta karantar a yi kaza, amma menene ita ba za ta yi aiki ba, za ta karantar da mata biyayya ga mazaje da kaza da kaza da kula da gida, to amma ba za ta yi ba.
Amma ita ba ta yi aiki da shi. Shi yasa a wasu mazan ke cewa mace ma ko wa'azi zaka mata yanzu da ka fara za ta ƙarasa maka aya, ta fassara maka da komi, ta nuna maka ta sani ne amfani da shi ne.
Za ta idar yawwa wanda iyayenmu a baya ba haka ba ne. Kuma iyayenmu nan kullum alfaharin da muke yi shine cewa wannan zamantakewar ta wannan kunyar da suka samu, domin kunya rabi ce daga cikin wani yanki ne babba daga cikin na imani. To shi yasa yanzu sai har muka rasa wannan abubuwa, za mu ce gaskiya imanin ma kansa sai ya zo ya tafi.
Imani, na'am.
So wannan kunyar da muke magana akan ta, tasirin da ta ba da tana daga cikin al'adar Bahaushe. Akwai kunya a cikin auratayya.
Na'am.
Kamar yadda na ɗauko topic na farko cewa tun farko ma shi asali yana jin kunyar surukansa, surukansa suna jin kunyarsa.
Surukansa.
To ba namijin fa kadai ta tsaya ba fa, haka ita ma matar take tana mutuntawa.
Haka ita ma macen. Amma yanzu
Za ki ga da shi da matarsa da uban matar da uban mijintan da uwar mijintan a gida ɗaya suke, amma ba za ki taɓa ji wani abu ya haɗa su ba.
Haɗa su ba, na'am.
Me ya kawo wani abu ba zai haɗa su ba? Akwai kunya tsakaninta da wannan yan su ma suna jin kunyar su, cinyarta, ita ma tana jin kunyar su.
Kunya. Da mutunta.
Amma yanzu mutum yana da mace yana nan Abuja, mahaifiyarsa tana Kano, amma suna rigima da matarsa da mahaifiyarsa.
Suna rigima sosai.
Ba suna ana rikici.
Sosai, yanzu ma za ka ga an samu zamanin da muke ciki, za ka ga wata surukan ne ko wani surukin zai ce ni fa ka ɗauke ni, ni surukin zamani ne.
To
Ka wannan abubuwan ma ni ka aje su a gefe.
to
Surukin ko da yaushe ko wannan shi ke nema, sai ka ga ma sun zauna suna hira.
to yawwa.
Normal, ana tattauna matsalolin rayuwa normal ma, babu wata alkunya.
To
Ke ma haka kuma za ki ɗauki surukarki.
sirika uwa haka ake ɗauka. To wannan gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda suke kurakurai ne da sakin layi, kuma shi yake ta taɓa mu. A wannan kunya ta tsakanin sirikai da muka tarar ana yi, yanzu muka ce mu sake ta, ai ba wayewa ba ne ko ba ci gaba ba ne. Akwai wani Wanda yake dukansu, shi ɗayan ya rasu ma, Allah ya gafarta masa, wanda yake uba ne a guna kuma kaka. Ta wajen ɗansa ba shi ne babban aboki na duniya, amini na. To amma kuma shi dangantakanmu da shi, baban shi abokin nawa baba ne ga su iyayena. To amma dalilin abokin na sai zama sai na mai da shi baba.
Babanka.
Saboda dangantakar wannan da ke tsakanin na jini da ke tsakaninmu. So shi ya rayu tsawon rayuwarsa ya yi ta a Benue ne. To lokacin da ya zo da yarsa zai aurar, sai ya zama in ya zo ƙauye sai sirikinsa ya ringa gudu yana ɓoye masa. Wata rana, wannan duka mun ɗan yi wayo, wannan abin ya faru. Wata rana ya biyo layi, da ya hango shi sai ya canja layi da wuri. Yana canja layi sai ya kama wani layi yana sauri don kar su haɗu. Sai wannan sirikin, shi uban yar, sai ya bi layi. Da ya hango shi yana sauri, sai shi ya bi shi da gudu gudu da yake sani, ya je ya kama shi, ce dan me zaka ringa gudu kawai dan ina sirikin ka? To kaga ya zo da wani abu a lokacin sai aka ringa ma magana, saboda ya zo da abin da ya saba ma al'ada.
Magana.
So wannan kunyar menene amfaninta? Wannan kunyar tana daga cikin abin da ya sa yar ta iya yin laifi, yana tunanin kar ba zai zo gaban kuma ya zo da ku balle a tsatsata. Za ta sa ya haƙura da wasu abubuwa. Wannan kunyar za ta yi taimaka mata ita ma na iyayen kar a zo a zauna ana mame da magana, ta kai mata wani abu ta iya shanyewa ta bari. Ba za ta zo so a je a zauna ba.
Kuma wannan kunyar da ke tsakani zai sa ta ma ta kasa yi maka laifi, tana jin nauyin ta yi maka laifi a zo a zauna.
A ce a zauna ko a zo a yi faɗa. So wannan kunyar sai ta yi tasiri ta ringa jagoranta. Ba za ki ga to shi yasa a baya aka yi ta samun wannan dogon zama, doguwar tafiya. Yanzu wacce ta haifi mahaifina, alhamdulillah, tana nan da ranta. Wacce ta haifi mahaifina, zan buga misali da ita irin wannan da yawa. Shi yasa nakan kalubalanci mutane akan maganar mutuwar auren Bahaushe. Ni dai ina tunanin tasirin maganar al'ada ta lalata Bahaushe, ya samu tangarɗa wajen aure. Yo, kakanmu ya rasu ya batta, sun yi aure, an auri wata ta rasu, ita ko da ta haifi iyayenmu an rasu an batta. Auren da din da Bahaushe din ya ce da mutu ka raba. To duk mun tashi muka gani a gidanmu. Baban kakanmu na same shi da rai dan tsawon lokaci, tunda na kai irin shekara kusan 15 kafin ya rasu a duniya, an ga na san shi. To da matarsa shi ma ɗaya ta rasu kafin ita mahaifiyar kakanmu aka batta a duniya. Shi ma sai rasuwa aka batta a nan gidan ta rasu. Tun auren irin aka yi shi, ga sunan dukkanin unguwannin mun ka zo Barje za ka zo ka samu kowa da matarsa ce tun da aka yi ana nan.
Na'am, na'am.
Kuma idan an yi rikici dukan ba mu san iyayenmu ko suna rikici ko ba sa, duk ba za ka sani ba.
Ba ka ganewa, na'am.
Yawwa, to kunya.
Hakan ne zai sa ka duba ka ga in ka je zaka iya zuwa gidan auren da zaka je shekara, zaka ji sun ce maka yau shekaransu 40 da 40, amma in ka bibiya saki bai taba shiga tsakaninsu ba. Ai ba dan ba sa bata ma juna ba ne, zo mu zauna, zo mu saba, yau da gobe dole wata rana zaka yi abin da rai zai ɓaci, amma kuma zaka ga, amma yanzu sai ka je ka ga auren shekara 5, wallahi wata da igiya ɗaya take yawo, ko shekara 10 sai ka ga wata wallahi igiya ɗaya ya rage, wata ma cikin shekara 5 har auren ya ƙare baki ɗaya, wata da igiya biyu take yawo. Sai ka je ka ga gidaje da yawa yanzu, da wahala in ka ƙirga gidaje 10 ka samu gidaje shida da wannan igiyoyin auren suna nan intact a zamanin yanzu. Nan zaka ga an cire ɗaya, nan biyu ne, nan ɗaya rage, nan ma an mara kwata-kwatan cikin shekaru kaɗan.
An dawo wasu abubuwa. To wannan duk da ba mu shiga ma magana ne yanzu din ba, me matsalolin yanzu? To a bayan nan sai ya zama wannan kunyar ta janyo hatta tarbiyyar sai ta samu, tana jin kunya wani ya taɓa ɗanta ta yi magana, za ta ba zai ba zai ba shi tarbiyya, la'alla ya yi laifi. Yanzu ko duk matar da ka daki ɗanta, kafin ka dake shi kai ma an ka san uwarsa kana jin tsoro a gari ko kaza ko kuma
ko ba daidai ka ga yana yi ba kana gudun ka gyara mai.
Yawwa, ka gyara, ko ta fito ko kuma a gaya maka ma labarin cewa kaza na iya faruwa.
Ya har makaranta yanzu ana bin malamai ma suka yi hukunci kan 'ya'ya.
Ana bi, A samu damuwa, wanda duka a da a baya wannan abubuwan dukan sai zamanto abu ne wanda babu shi. To wannan ya taimaki Bahaushe wajen a da ya riƙe iyali, yanda yake ce a zauna tsawon shekaru babu labarin saki. Duk wannan da na baki labari, misali Magana ce fa ta sama da kusan shekara 100.
100.
Amma waɗannan duka mu mun zo mun gani mutuwa ke rabawa.
Sai mutuwa ne ya raba su.
Iyayenmu ma da suka haife mu yanzu haka haka ake, kannansu su ma haka ake, haka ake wannan tafiyar a inda.
Haka ake.
To me yasa dukkan su tsakankanin su da al'adarsu da abubuwan suna tafiya daidai, addini suna tafiya daidai? Musamman ita wannan al'adar da muke kallon tana da tasiri sosai, tana da tasiri sosai.
Na'am, ina ga lokaci yayi da za mu dan numfasa kafin mu dora.
Yanzu to na'am.
Idan mun da sai mu dora daga wato inda muka tsaya.
To alhamdulillah.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda za mu numfasa. Idan mun da za mu shiga rukuni na gaban shirin, inda za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda idan yanzu kuke kasancewa da mu, an yi babu ku, yanzu mun shigo rukuni na biyu inda muke tattauna kan wannan maudu'in namu, wato na zamantakewar Bahaushe a jiya da kuma yau. Barkamu da dawowa.
To barka ka dai.
Na'am. Kamar kafin mu tafi hutu kana magana akan
Kunya dai har yanzu.
Kunya, na'am.
A maganar kunya.
Wa'inda kake magana kan kunya ke hana ma uwa in ma wani ya taba mata yaro a waje tana jin kunyan ma ta yi magana, ta yi shiru.
Ta yi ta yi magana ko da bai mata daɗi ba, to sai ya taimaka yaron a samu tarbiyya, yana ganin ai wannan babba ne, in ne abu zai hukunta ni.
Za ka ga duk inda ya fita kewayen shi ana gyara mai kuskure.
Ana gyara masa kurakurai. To da muka kawar da wannan, aka cire mata na iya fitowa, ba mu san tunda muke an daddake mu, tunda nake mahaifina bai taba dukana ba.
Na'am. Na'am.
Tunda na tashi mahaifina bai taba dukana ba, amma kannansa da mutanen unguwa to wannan sun dake mu ma kai yau a ba akwai wanda ma muka tashi kafin su da mu manya ne na unguwa, sai sun yi wannan din iyayen namu ma tukunna, a gaya musu cewa ya wane ma baban kan za a kira a ce to shi ma kansa sai an sabar masa.
Na'am. Sun daddake. Amma baka taba jin mahaifinka ya yi wani magana ba.
To kaga dole ka sha jinin jikinka.
Na'am.
Ita uwa a wannan gabar ba ma a kawo ta saboda bai shafe ta ba.
Na'am, maman mu ma lokacin maman ta kan ce mana lokacin da suke tasowa, idan aka dake su, kana ma an dake ka ba a san an dake ka ba a gidanku, amma za ka yi kuka ne ka share hawayen tun daga waje, saboda in ka shigo aka ce me yasa ka kuka, ka ce wane ne ya dake ni ko wance ce ta dake ni, sai an ƙara maka.
Yawwa. Yawa.
Ta ce maman su eh ba za ta ma saurare ka ce kin yi laifi ne, ta ce to sai ta tabbata sai ta ƙara maka hukunci akan wanda.
Kai tsaye za a ce laifi kai. Haka. Sai a ƙara.
Ce to sai a dake ka a waje a gyara maka kuskure, ka da gida kai shiru, ba maka da bakin faɗi.
Mutum bai yarda ya faɗa haka. To da za ka zo mu zo da ga kannan iyaye da mutane da masu irin kannan iyaye da sauransu har sama mun gudu mu hau sama a bi mu saman a sauko da mu.
Mm.
To irin wannan iyayenka, mamarka ba abin da za ta ce, shiru za ta yi.
Ce sai dai ta yi shiru. Mm.
Ko da bai mata daɗi ba haka za ta haɗe.
Daɗi ba za ta shanye.
Iyakacin in ka hukuntu in ka dane wani lokacin ce ma to ai na maka faɗa ba ka ji, ka daina wa'annan abubuwan in kana son ka kauce ma wannan matsalolin kaza kaza.
Faɗa. Mm.
To haka to sai ya taimaka, aka taimake su, aka ringa gyarawa, sai aka gudu tare aka tsira tare. Wanda duka wayannan ittifaƙan kowa ya yarda cewa yanzu wannan abubuwan duk sun kauce, ba mu da su.
Sun kau sosai.
To wannan ya janyo wannan al'amarin ya zo ya lalace.
Mm.
Yanzu misali Bahaushe duk inda ya je zai iya zuwa ya je yi aure, eh addini ya ba shi dama. To amma wannan al'adar duk yadda ka kai dole sai ka kallace ta.
Mm.
Su wa'annan a al'adarsu wan mace yana iya zuwa ya zo gidanta, ya zo ya zauna a yi hira, ba matsala ba ne al'adarsu, wanta ne.
Mm.
Mu kuma a al'adar Bahaushe ƙani ne ke iya zuwa a gidan yar uwarsa ya mace a gidan aure, amma wa bai iya zuwa.
Zuwa gidan yashi amma wa bai iya zuwa. Mm.
To idan ka auro wata sai wanta ya zo, to ko baka ce komai ba daga nan wani lokacin zaka ji ranka na ɓaci.
Ɓaci. Mm.
Eh, sai ka ji rai ya ɓaci daga nan wani lokacin akan wani abu, in wani abu kuma ya zo ya faru, to daga nan sai ya samu gaɓar da zai riƙe sai a yi rigima.
Mm.
Ita ma kuma ta saba Ita a al'adarsu shine cewa
Wa na zuwa gidan ƙanwa.
Yawa, ita a al'adarsu da ta taso, kai ka aure ta, misali kana Bahaushe, to da ka auro ta ba kabila ka bace ba, wata kabila ce. Amma su a al'adarsu suna musulunci, amma su a al'adarsu mace tana da iko sosai akan namiji. Ma'ana duk wani al'amari namiji zai tattauna da ita ne kafin nan inda wasu ma za su ji su ji. To sai ta zo ta yi wannan auren, sai ta zo gurinka, sai ta samu kai kuma al'adar ka ta Bahaushe, duk wani lamarin da ya shafi rayuwa kana tattauna da mahaifinka ne ko mahaifiya wani lokacin kafin ita mace ta ji, kafin magana ta zo. To in ta zo ba za ta amince da wannan ba. To daga nan za a fara samun takun saka, ko ka bi nata ku fara samun matsaloli da iyayenka, ko ka fara samun matsaloli su kuma za su bi yadda za su ce to wannan ba ana faɗa ba ce ta raba mu da ɗanmu. A'a, ita abin da ta taso kenan ta gani.
Ta gani,
haka ne su al'adar su take tafiya. Don haka kai kuma al'adar ka ga yadda take tafiya. To idan ba a samun, ba ma lura da wannan daidaiton, to zai ci gaba da ba mu wannan matsalar ta kullun, yau aure ya mutu, gobe aure ya mutu, jibi da kuma neman haƙoƙan da mutum ya ta neman haƙƙin da ba nasa ba. Mace tana neman haƙƙin da ba nata ba, namiji yana neman haƙƙin da ba nasa ba.
Kuma namiji ya saki ma hidimar da take tashi ya bar
take tasa ya bar wa mace, kamar shi ma za mu zo a zamanin yanzu kenan. To idan muka ɗauka a baya, duk waɗannan abubuwan duka ba haka ba ne. Kin san akwai kalaman ma da ake yi cewa shi Bahaushe ne ko baya soyayya ko bai wa matarsa kyauta. Ba haka ba ne ba, sai dai su ba su bayyanarwa. Ai da wuya a ce haka ake rayuwa, da wahala. Sai dai ba a bayyanarwa. Kyauta da ake magana, na sha hakan kalubalanci kuma yadda ana sauraron mu. Asali mu da muke mutanen ƙauye, abin da ake shine, kin san mutumin ƙauye, iyayenmu abin da suke da shi mai mafi girma abubuwa ne guda biyu: kiwo sai noma. To yanzu lokacin kaka ɗin nan, duk wani amfani da ake cirewa a gona ana ware na matan gida. Tuntuni haka muka ji labari, haka muka zo muka ga ana yi, haka kuma ake yi har gobe. Sai a ware, in an zo an ware ga zakka, ga yanzu ya rage wannan abincin gida ne, sai a ce to kuma a cire wa mata. Wata za a ɗauka sai a kai gidan iyayenta, ga kaza ɗin wance ne. Sannan ana kyautan yan dabbobi, kamar kakanninmu da muka samu, duk matar da aka kawo gida ko yaron da aka haifa za a masa kyautar akuya ko kaza. In an kawo mace ita ma tana sabuwa, za a yi mata wannan kyautar. Miji zai yi in yana da dabbobi yana yi, mata, kakanni, har kakanni duka. Sannan na biyu, in aka kiwata, ana kiwata shanu ko raguna, in aka je kasuwa za a dan su yi maku a sallamu kowa, to za a cire wa matan gida su ma wannan nasu ne. To amma dukkan muna ji za a yi ta cewa shi baya kyauta ne.
To ai kamar yanzu an wannan kyautar ita ma kamar ta kau.
Ana yi.
Ko?
Eh, shine ce sai mutum yana abun nan a ƙauye. A ƙauye ana yi, duk gunda noma yake da kiwo, wannan abubuwan suna nan suna tafiya kamar yadda suke. Eh, amma a birane da yawa tun yanzu ba a noma, ba a wannan da sauransu, sai aka zo misali, to mu shiga maganar yau yau. Sai aka zo wannan gabar, abun da ake ɗorawa wanda abubuwa ne wanda suke za a ci gaba da samun wahala. Eh, akan kafa hujja da cewa tabbas haka an samu matsaloli idan mutum misali akwai mutuwa da yawa, ko kwanan nan mun yi magana cewa muna halattar raba gado, ba a raba gadon mace da garaje, amma za ka ga ana ta raba gadon maza, ma'ana maza suna mutuwa sosai. To me makomar yara? Menene makomar yara? Har yanzu dai bayan idan mutum ya mutu, dama yana tare da 'yan uwansa, ko da gidansa daban, tare ake. Don haka in ya mutu ba a samun tasgaro, 'yan uwansa suna riƙe iyalansa. To yanzu kuma me yasa ba a rifewa? Matsalar ta waye?
Ba a mata.
Yawa, ba matsalar ta mu ce gaba ɗaya. Dama tun da kai aure mun riga da kai mun rabu, matarka ita ce komai. To tun da ita ce komai, kaga baka mutuwa la'alla kun yi ta shan Ko zumuncin kirki ba a yi, kun yi ta shan daɗin ku, kun ci, kun sha, kun yi kaza.
Kila ma ko zumunci ba ka yi.
To yanzu wahala ta zo, ka mutu, da wuya ba za a yadda ba, kowa ma zai ce a to uban naku ba ya mutu ba lokacin, ai bai kula mu ba.
Gurin uwarsu.
To sai a samu sai kaga an yi watsi da yara. So wannan ya ja din ake ganin cewa mace ta samu ko ta kaza ko ta kaza. Amma abin da muka ɗauka a yau, wanda shine babba daga cikin abubuwan da suke cutarwa, wannan zan ba da misali da mutanen da ina tare da su, wayannan abubuwan ya kashe aure, na san su da yawa. Auren sakarwa mace gida, har mazan da yawa wasu zuciyarsu ta mutu. Kullum bai yiwuwa gaskiya a zamantakewa ta Bahaushe, duk da a addini ne, Bai yiwuwa a ce ka sakarwa mace gida, a ce ita mace za ta ci da gidanka. Gaskiya wannan lalacewa ce, wannan koma baya ne.
Sosai. Na'am.
La'alla idan ai ba yau mata suka fara kasuwanci ba, tun daga farkon musulunci, ma'ana tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da ya ce musu ku zakka, ba a fidda zakka sai da dukiya.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Kenan mata suna yin sana'a, mata suna yin karatu, mata suna yin kaza, duka ana yi.
Mm. Na'am.
To amma inda matsalar take babba yau ita ce a wajen riƙe gida.
Mm.
Ana samun wannan ƙalubalen gaskiya wajen riƙe gida.
Na'am. Mm.
Mazan suna kashe zukatansu, su ko matan sun aminta a ɗora musu nauyin da ba nasu ba, kuma ba za su iya ɗauka ba.
Mm.
Ko ta ɗauka za ta wahala, za ta jigata, abu ne, aiki ne wanda Allah bai ɗora mata ba aka ɗora mata.
Na'am. Sosai.
So don haka wannan na daga cikin shi abin da ya tasiri kuma a yau. Bayan gushewar kunyar sai ya tasiri da aje ƙwarya ba a gurbinta ba.
Mm.
Duk gwagwarmayar da za a in bashi za ka ci, ka je ka ci bashi.
Na'am.
In ma me za ka yi, duk gwagwarmayar da za ka yi, kai za ka kawo abin da za a ci.
Na'am.
Mutum ya kamata, mutum yana magidanci sai ya san wannan.
Na'am.
Kai za ka kawo abin da za a ci, kai za ka kawo abin da za a kula da gida, a kula da komai, a yi komai.
Mm.
To yau kuma sai muka ce za a raba, har ma na ga akwai program da ake da sauransu, za a zo ya 50-50.
Wai 50-50 ma yanzu wani kafin ma ya auren ma zai zo ya ce za ki ɗauki 50-50, ni ma zan ɗauki 50 responsibility.
To saboda Allah.
Wani kuma akwai wani abin takaici ma, wani ma kuma yana iya bakin ƙoƙarin shi ke providing, amma kuma aiwatarwar macen ke yi. Zaka ga ya ban mata zuwa kasuwa.
Ita take yi.
Da zai yi wahala kaga mata na zuwa kasuwa.
To a gaskiya.
Ya ban mata cefane, da sai dai a yi cefane akan mata su sarrafa, amma ya ban mata cefane, ya ban mata kula da yara, zuwa asibiti ita ce kai yara asibiti, ita ce kai yara makaranta, ita ce aike shago, ina ne komi, shi dai kawai wai ya bata kuɗin, ita ce za ta fita ta yi.
Sarrafa kaya ta koma asibiti. Ya yi gaba.
Wanda zaka gani da kishi ne da sanin darajar mata da sanin mutuncin mata ya hana maza sakin matansu haka. Da wahala ka ga mace tana yawo zirga-zirga a waje.
Sai dai dattijai manya su ne.
Yawwa, daidai da cije, amma yanzu sai ka ga namiji nan da na ya saka ma mace gidan shi.
To ta saba da mai shago kaza.
Mm.
Akwai aurarraki da suka mutu wayanda duka mun yi tarayya da su, wasu mun shiga cikin kes ɗin sosai.
Mm.
Wannan abun da kika faɗa shi ya kashe aure. Lokacin da suke samu, in sun samo gaba ɗaya su cire ɗan abin da su yi amfani su ba matar.
Sai su ba matan su za su sarrafa.
Matan akwai wanda eh akwai wanda na sani ya yi wannan wadatar, ya wadatu sosai, amma sai aka shiga jarabawa.
Mm.
Ya zo har ya ajiye wani kuɗi na musamman, kuɗin suka zo suka ƙare.
Mm.
Ƙarshe auren nan da 'ya'ya manya-manya, sai da auren nan ya mutu.
Ya mutu.
Ta zauna ba ta da aure, ana magana yanzu shekara 10 ba ta yi auren ba. Shi ma ya zauna ya yi auren, kuma tun da ya saba da wancan abun, riƙe auren ya zo ya gagara.
Mm.
Bai da mace, ba ta da miji.
Ya gagara. Na'am. Na'am.
Ga kuma 'ya'ya har sun fara sun yi aure, ana auren 'ya'ya da aka haifa a tsakani.
Mm. Na'am.
To wannan matsala ita ce ta cewa ki shiga cikin lamarin gida, babu kaza, je ki wannan duka da abun kunya, ana ce masa abun kunya ne.
Abun kunya.
Mace matarka ce ta yi kaza a gidanka, shi zai yi gidansa, to zai riƙe gida kuma kullum tunaninsa.
Duk inda namiji zai je ya faɗi ya tashi ke. Mm.
To haka za ka samu
Kuma ai kai ma sai sa matan daɗin sun fi ganin mazan da kima da daraja. Namiji ya sakar miki ɗawainiya, ai yau da gobe za ki rena shi.
yawa
Amma da za ka ga da wahala mace ta raina mijinta.
dole ne a bai yiwa ai.
Amma yanzu matan yanzu da yawa sun raina mazajensu.
Eh, to ai mazan suka janyo.
Mm.
Saboda me yasa suka janyo shine ba zai yiwu ka ba wa matarka nauyin da ba nata ba.
Mm.
Magana gaskiya bai yi ba. Yawwa, ko da tana samu, in mace tana samu, abin da ya kamata mu fahimta shine, misali matata tana yin sana'a.
Mm. Mm.
Da take yin sana'an nan, abin da zan ringa ɗauka a raina shine duk kayanta na sana'a ta je ta yi harkokinta.
Ta sosai.
Kayanta ne, ta je ta yi harkokinta.
In aiki ma take haka ne.
Ta je ta yi harkokinta.
Mm.
Amma nauyin gida, maza su ringa fahimtar nauyi ne a kansu.
Ni zan ɗauki abuna.
In ma ƙaryar da ake na cewa ai in baka nan ta kula da yara, to bar mata kayan da ta ci gaba da tanada mana, in ka mutu ta tattara ta kula da yaran.
In ka mutu ta kula da su.
To amma sai a ce wai tun yanzu ne ta yi kaza, ta yi kaza, saboda ai in ka mutu. A'a, a barta ta tara natin. To wannan zukatan maza sun mutu fa da yawa.
Mm. Sosai.
Sun mutu game da maganar riƙe gida. Gaskiya zukatan maza da yawa sun mutu. Yasa ake ga wata ta zo tana kwamfilan mijinta yana kwance a gida. A'a, da ba kya cefa ne zai kwanta, wace ki ringa masa cefa ne?
Mm. Sosai. Kin riga kin
Kai har an samu matsalar wai wani zai lallaba ta ma ya karɓi kuɗi hannunta ta je shagalin gabansa. To saboda Allah, wace irin lalacewa ce wannan?
eh, wata sai ka ji an zo ana kes mijina ya karɓan mun kuɗi.
Ya karɓan mata kuɗi. Ko aure zai mutu, tunda muna shiga cikin harkokin aure, aure zai mutu, a zo ana lissafin tana bin shi bashin kaza.
Subhanallah.
Tana bin shi ba. To ina za ka samu wannan a da? To wannan bashin la'alla ma shine ya tasiri wajen wannan auren sai ya mutu. To wannan abun yau yana daga cikin abun da yake ta lalata mana gidaje.
Na'am.
Aure ba zai zaunu ba, kuma mun ɗora auren mu akan ƙarya.
Na'am, sosai.
Akan ƙarya aka ɗora auren.
Na'am.
To tunda aka ɗora shi, duk abin da kuma ka ɗora shi akan ƙarya, to dama ba tushe an ce ƙarya ƙurarre ne.
Baya. Ƙwararre ne, na'am.
To za a zo ƙarshe akwai aure da na sani da yawa, duk da mun yi magana akan ce me yasa za a yi abu na mu zo mu faɗa, muna faɗa ne don wa'azi.
Na'am.
Wallahi na san auren da ya lalace sati 2.
Subhanallahi.
Aure sati 2.
Sati 2. To ko sabawa ma ba su yi ba.
Kai na san ko zama ko to ba wannan ba, shi ya je ma. Na san auren da aka yi shi ba a ma je gidan mijin ba auren ya lalace.
Subhanallahi. An ɗaura ba a kai ga tarewa ba.
Ba a kai ga gidan mijin ba abun ya lalace. Kuma daga cikin abin da ya daga cikin abin da ya tasirin a ciki, ni kaina tun da ina cikin na shiga cikin kes ɗin sosai, ni abin da na karanta a ciki abin da ya tasiri shine shi da ita ɗin akwai saɓanin al'ada sosai.
To shin irin waɗannan me yake kawo su? Mm.
Akwai saɓani sosai.
Mm.
Wannan na wannan jiha ne, wannan na wannan jiha, wannan kabila, wannan wannan kabila. Sannan kuma na biyu an samu ƙarya da kuma kwaɗayi.
Na'am.
To wannan ta shiga ciki ko kaiwa ga zama ba a yi ba. Al'amari ya zamanto ya zo ya gurgunce.
Subhanallah, abu ya lalace. To kaga ina amfanin wannan?
An shiga wani hali ba nan ba can, ana ta fama, ana ta fama, ana ta fama, kuma abun ya ƙi ya gyaru.
Mm.
An yi aure sama da wata 4 amma zuwa gidan mijin ya gagara.
Ya gagara.
Amarya tana gidan iyayenta. Auren yanzu ba a sake shi ba kuma ba a je an zauna ba.
Mm.
To kin ga maganar da ce din wannan sabanin daga cikin abin da ya kawo aka fara samun saɓani shine an samu saɓani na al'ada. Yanzu misali abin da muka ɗauka ake yi da yawa, kuma na san kina halartar bukukuwa, za ki gan an zo lokacin ana mai da 'yan baƙaƙen maganganu tsakankanin 'yan uwan miji da amarya.
'Yan uwan mata sosai. Wanda bai kamata ba.
Me yasa zai haɗa akwati ita ya ba mu kuɗi.
Mm.
Ana yi aiko? To ya ba ta haɗin ɗan uwansa, musamman an zo ban abin nan ɗin mata suna zargin su zo su ɗaga abin su walakanta abin su ce wannan ai ba a ma siyo kaza ba, kuma ya ce ya ba da kaza.
Ana yi sosai. Mm. Mm.
Daga nan ba damuwoyi ke shiga.
Na'am. Na'am. Wasu kuma daga gidan macen ne sai su ce an kawo musu abin da sun fi ƙarfin shi, 'yan uwan shi sun haɗa abin da suka ga dama sun kawo.
Yawwa, su kuma can ya ba da yan uwan suka ga dama. To duka me ya kawo wannan? Kowa ya shiga na ƙoƙarin ya shiga abin da ba nasa ba ne, a ba mutum aikin da ba aikinsa ba.
Mm.
So in ana yin wannan kuma ba za a zauna gaskiya ba za a zauna lafiya ba.
Sosai. Sosai.
So don haka auratayyan mu a yau akwai inda ake kullawa din aka bi matakai zaki ga ai ko yanzu ana kulla auren da ake zama lafiya.
Suke yin kyau sosai.
Iyaye suna shiga ciki su yi tasiri a fahimci juna.
Mm.
Sai ki ga ma'auratan suka fahimci juna din sai a zauna lafiya. Amma daga ciki shine dole mu mazaje in muna son mu zauna lafiya da mataye, dole ne mu ringa cire idanuwanmu akan abin da suke da shi, ko aiki suke samu, ko kuma in ni na amince ta yi aiki, to duk da haka a cikin harkokin gidana in ɗauki ɗawainiyar harkokin gidana.
Na'am. Babu ruwanka, ka cire idonka akan samunta.
Idan ba zan amince ki aiki ba in cire idona akan cewa ta samo kaza ta zo ta yi min.
Mm.
Idan kuma ba zan amince aiki ba tun kafin aure, to ni ina son zan yi aiki ko kuma ina aiki, to gaskiya ni kuma ina son a ringa zama mun a gida ana kula da yara banda kun da zan nemi a kaza ko a kaza, eh.
Mm. A gida zan iya ɗaukan ɗawainiyan, zan ma iya ɗaukan ɗawainiyar gidana zan.
Yauwa, eh. To kin ga tun nan an samu
Mm. Wani ma zaka ji zai ce mata meye aikin yake miki, zan iya miki abin da aikin yake miki, zan rufe miki yau, ko kuma ga sana'a da za ta rufe miki ƙofar wannan aiki, ba na son kina fita.
yauwa, eh, ko bari in ɗora ki akan kasuwa kaza, yauwa, sai a fahimci juna. To kuma in kina yi je ki yi harkar kice, duk abin da kika ban ba kika saka ma in an samu wani kuskure na an yi wani abu bai kai ba, in na zo aka mun bayani in san cewa zan ci to zan biya bashi ne aka na.
Mm. Mm.
To me amfanin sana'ar ki, me amfanin kaza, haka daga nan ba za a fara dan kin samun kaza, to daga nan shedan sai ya samu ƙofa.
Eh, sosai. Mm.
To yanzu muna ganin matasa suna taruwa suna kukkullawa, wai a zo ka faɗa abin da ke account ɗinka, ki faɗa abin da ke account ɗinki. Wannan ba gaskiya ba ne ba, kuma zai ci gaba da lalata aure.
Mm. Sosai.
Kuma hakan auren yake ci gaba da lalacewa. Amma an fara zuwa ana gana tafiya, to fa gaban tana nan ba za a samu natija ba.
Na'am.
Yanzu shi sa mutum yana nan, in kai kana ganin ka batta ne, to la'alla da ƙarfinta ka mutu tana son ta yi aure.
Na'am.
To shi kuma akwai wani shi ma zuciyarsa ta mutu. Shi za a ga wasu da yawa suna nan zuciyarsu ta mutu, wai matar da mijinta ya mutu ya batta da dukiya. Ba har talla ake, har talla ake yi.
Ita suke eh. Eh, ita suke.
To sai ya zo ya ci, ana kes din sai ya zo ya ɗauki dukiyar ya cinye.
Cinye, maybe ga ma 'ya'ya marayu.
Ga kuma 'ya'yan marayu, 'yan uwansa ba su ci ba da ake gudun su din, To an samu wani kuma ya zo ya aure ta, ya hau kan kaya.
Sai sa wani lokaci wasu ke ganin ba dalili ba ne in har mace tana da sauranta da ake tunanin bayan mutuwar mijinta ta yi aure, kuma tana da yara ƙanana, kamar ba daidai ba ne a ɗauki dukiya 'ya'yanta a bata.
A bayi.
A yi wata dabaran da dukiyar ba zai zama na hannunta tana cin shi ba.
Yawwa da
Dukiyan dan 'ya'yan ne kuma ba su kai matakin da za su yi amfani da abin su ba.
za a ba su.
To ya kamata kamar a yi dabarar da dukiyar ba ta zauna hannu, saboda gudun irin mazajen da ke lallaɓowa su zo su aura, sun suka cinye dukiyar shikenan sai su batta ga 'ya'yan, dukiyar ta ƙare, ga kuma 'ya'ya ƙanana ta rasa yadda za ta yi da su.
Yawwa, a neme shi a rasa. Wani ya tara. To uban yara ya tara, wani ya zo ya ce suna nan da yawa, za a gani kan platform daban-daban. Ita ma wata ta ringa tana da gida a gari kaza, mijinta ya rasu, tana da yara kaza, wanda ya san zai riƙe ta da gaskiya. A'a, wannan duka shi sa akwai wani abokinmu wanda irin haka ta faru, mace mijinta ya rasu, ta gaji gida, na yaba masa sosai. Ta ma ce ya biya haya a gidan, ya ce a'a, ta saka haya a gidanta, ya je ya kama mata haya.
Haya daban.
Yawwa, eh, saboda kar a zauna, in ya samu jaraba zai iya sakin jiki, ai gidanta ne, sai a wuce wata shekarar bai biya hayar ba.
Gidanta ne sosai. Yana ma ji ma zai dinga jin kasalan ma biya, yana ganin nata ne, yana ce mata bi da shi, ya san ba za ta ce mu fita daga gidan ba.
To yawwa, to shi in ta faɗa ma za a zage ta, a ce to ai mijinki ne kaza kaza.
Na'am. Sosai.
To sai ya ce bari je kama mata. To sai na ga da na dan wani tunani ya ce a to ya biya ta. Sai daga baya sai na fahimci hikima, san ce can zai fi mai da hankali.
Hankali ya biya.
Nan nata da aka mutu aka bar mata ta sa hayarta.
Ta dinga karɓa tana kula da 'ya'yanta.
To wannan shine gaskiya. To yau lalacewar yau zamanin yau da muke ciki, magana gaskiya, na farko kunya ta gushe, an saba ma hanyoyin neman auren, sannan kuma son zuciya ya shiga cikin maza, kuma mata sun yarda da wannan, sun karɓa.
Ya shiga, na'am.
Har wata mace tana ganin wai ta burgewa ne su zauna da miji ta ce masa za ta taimaka ma gida. In shi yadda ki aiki, ki yo aiki, amma dukiyarki dukiyarki ce. Yasa ake cewa din ko nawa take da shi nata ne.
Dukiyar ki ce.
Tana da miliyan 10 kana da 10,000, a 10,000 ka za a ce fa ne.
Babu ruwanka da shi. Sosai.
Yawwa, miliyan 10 da in ta ga dama.
Ai maza da yawa ba su san wannan ba, ko sun sani amma sun toshe kunnuwan sun rufe idanuwansu.
Yawwa, shi yasa har aka saka yawwa, shi yasa har aka saka wata ƙa'ida cewa a yanzu ni ba zan iya ba matata zakka ba, saboda ina da ci da ita, wajibi ne in ci da ita. Na haka zakata ba zan bata ba, dole wani zan bamuwa.
Ba ta ba, na'am.
Amma kuma ita tana da dukiya fa, sai aka yadda za ta ban zakka saboda babu ciyarwa a kanta.
Na'am, saboda sosai.
Yawwa, to idan Allah ya ce ma qawwama din, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima fadallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim.
Muna ahlan nisa, na'am.
Allah ya ce fifikon daga ciki daga ciyarwar da mazan suke yi da dukiyoyinsu. To yau ka ce ba za ka ciyar ba, to yaya aure ba zai lalace ba?
Na'am, na'am. Na'am. Tabbas haka ne.
Yawwa, so don haka auren mu gaskiya yana da buƙatar sake tunatarwa, aiki ne tukuru, sai an yi waiwaye, kuma maza sai an ringa gaya musu.
Gyara. Dole sai an waiwaye a zuwa baya abubuwan da aka watsar.
Muna ɗaura auren raki a masallacinmu, in mun zo ɗin mukan faɗa cewa dole za ka ci da mace da sauransu kaza kaza.
Na'am.
To amma an tafi za a je kuma a yi wani abu daban, abubuwa su canja.
Na'am. Na'am, to abin da ya shafi in muka wayi zamantakewa, muka duba gidajen da mata akwai mace fiye da ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa huɗu, za mu ga a da namiji ne yana da mata uku ko biyu ko uku, amma dukansu suna zaune lafiya. Dukansu ba ka jin tashin hankali ko faɗa a cikin gida ɗaya fa.
Haka.
Ba ka jin ‘ya'yansu ma, ba ka jin ɓaraka tsakanin ‘ya'yansu, sun haɗa kan ‘ya'yan sun killace. Wannan ma bai gane wace ce mahaifiyar shi da sauran, saboda yadda iyayen suke zaune lafiya. ‘Ya'yan ba za su taɓa ce muku sun fuskanci iyayensu na samun matsala ba. Akwai kishin, tun da kishi naturally ne tun dama akwai, amma suna danna kishin.
Halitta da
Mazan kuma sun san yadda suke tafiyar da gida. To a zamanin yanzu aka ga namiji ne fa gari daban-daban, ya ajiye ki nan garin, ya ajiye wata nan, ya ajiye, amma kullum ana cikin tashin hankali. Bai haɗa ku gida ɗaya ba, ko kuma ya haɗa ku gari ɗaya amma kowace da gidanta isasshe, kwana yake raba muku, ba kwa ganin juna, amma kamar za a cinye juna.
ta
Ai ta faɗa, ai ta tashin hankali. Ƴaƴan sai su taso ba sa ma son juna. Kaga ƴaƴa uba ya haɗa su, amma wallahi in suka haɗu guri ɗaya kamar baƙi.
haka haka
Sun ma fi ƙawayensu da abokanansu, sun fi ƴan uwansu muhimmanci, sun fi jin su a jiki akan ƴan uwansu.
sun fi wantaka.
To shin laifin na mazan ne, na matan ne, ko kuma zamani ne?
To har yanzu idan za a gyara gidajen aure, mu maza mu ne za mu gyara gidajen aure, saboda ragama a hannunmu take.
Mm. Na'am.
Na farko, dole ne mazaje su taimaki rayuwarsu su koma gaskiya.
Mm.
In za ka auri mace, ka aure ta akan gaskiya. Shine ka aure ta akan gaskiya, za ka aure ta babu yaudara a tsakani.
Mm.
Me yasa yanzu mutum idan yana da mace da yawa, ban ce duka ba,
Mm.
kana zaune da mace kana son ka ƙara aure, me yasa rigima take yin yawa? Ita ɓangaren macen akwai laifinta ɗin, to amma da yawa laifin mazan yana yin tasiri.
Mm.
Shine la'alla Da yawa akan samu ita matar ta san mijin nan nata mayaudari ne. Ta gama sanin rashin gaskiyarsa gaba da baya. Saboda haka saninsa da ta yi, ta tabbatar in yi aure, ba duka na ce, da yawa fa ana wannan suna nan. Ta tabbatar idan yi aure, to ita kuma ta shiga uku, za ta samu damuwa saboda ta san halinsa.
Za ta samu matsala.
To wannan zai ja ta ta rigima, eh, saboda tana ta kallon abin da zai zo ya biyo baya.
Hankalinta ya
Saboda ta san yadda ta zauna da shi, ta san matsayinsa. To tunda ta san wannan, to dole za ta yi rigima akan wata ta shigo, za ta zo ta rabe abubuwa, a samu damuwa. Wanda daɗin kuma da muka faɗa shine tsakanin miji da mace gaskiya ce da amana. Na haka idan zai aure ba ta jin tsoronsa. Ba wai ba a kishin ba ne, ana yin kishin, suna yin kishin, ba kuma ba a rigimar ba ne, ana yi, amma ba irin ta yanzu bace ba.
Ana yi.
To ta san gaskiyarsa da amana, don ba haka ba ta tsoron ya tafi ya je ya aure. Ta riga da ta san komai. To yanzu kuma ta san komai, ta san bai da gaskiya, ta san mutum ne wanda giftawar ido ita kaɗai zai iya cin amanarta.
A ita kaɗai ma kenan. Bale ga wata ta shigo.
Yawwa, wata kuma ta shigo, to ta san kawai za a samu cin amana. To wasu a wannan ne ake tiburewa a samu wannan matsalolin, wanda da kuma gaskiya ba haka ba ne ba. To sannan na ƙarshe su ɓangaren mata, su kuma ɓangaren mata ɗin inda su kuma suke samun damuwa su ma shine su ma sun san cewa akwai abubuwa da suka yi da mijin wanda in wata ta zo suna ganin ita ma za ta yi irin wannan, wanda la'alla yanzu ƙarfinta ya ƙare ko kaza ko kaza, to waccan za ta zo ta karɓe wannan ragamar.
Ragamar, na'am.
To ita ta ƙulla rashin gaske ta tun farko. Don haka ba ta son wata ta zo ta gano.
Ta gano, na'am.
Yau wato sai a yi ta wannan ɗauki ba daɗin, wanda duka a da zama ne na gaskiya ake yi, ba zama ne na ƙarya ba.
Saɓanin yanzu kenan.
Gaskiya yanzu zaman, yawancin zaman aure zama ne na ƙarya. Na san mutanen da yawa, wallahi akwai wanda ya gaya min cewa bai taɓa haɗa matansa guda biyu ba, ba su taɓa haɗuwa ba. To wannan wace irin masifa ce? Ni ko dan me zan yi aure? Ni ba zan ba.
Ka gani.
In dai har ba zan iya haɗa wannan da ita wacce ba,
Wato dai a taƙaice dai duk matsalar laifin ya fi ta'allaka kan maza.
Ya fi da ya fi akan maza.
In gida ya gyaru, namiji ne ke ne haɗa kan gidan.
Namiji ne ke gyarawa. Ai shi shugaba ne.
Haka in gida
Yawa, shugaba ne. Laifin duk inda ka ce ka dawo zaka dora shi kan namiji ne. Shugaba ne, in ka ga abin ba zai yiwu ba, ka nemi hanyar gyara. To mazan ke duk abubuwa.
Na'am, gashi mun ɗauko guri mai kyau wanda yake buƙata, gashi lokaci ya harare mu. Ina ga za mu sake gayyatan ka a cikin wannan shirin don mu tattauna musamman kan matsalolin auren nan wanda ya shafi gidan da ake da mace fiye da ɗaya, saboda yana da buƙata a ƙara buɗe shi, a ƙara nuna maza kuskuren su, a ƙara nuna mata kuskure, saboda yanzu ana yawaitan auren na yin yawa, ƙarin aure, sannan kuma gidaje na ƙara lalacewa.
Lalacewa.
Na'am.
Yara kuma wannan yana ta gayyara su. Duk tarbiyya yana da alaƙa da mutuwar auren.
Yana ta gayyara su, ba sa sosai Sosai, kuma zaka ga yara yanzu ba sa son yan uwansu, sai ka ga yan uba sun zama tamkar bare.
Ba sa son Har mahaifin ma ana waye gari yara ba sa son shi saboda mahaifiyarsu.
Na'am, to Na'am, to Allah ya sauke. Ina ga za mu sa wannan maudu'i mu ƙara gayyatan ka, muna godiya sosai.
To alhamdulillah.
Na'am, to masu kallon, fatan kun bibiye mu cikin shirin, kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan za mu dasa ayar, sai kuma a wani shiri idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani maudu'i. Manufar dai a koda yaushe shine mu gudu tare mu kuma tsira tare, da fatan mun ilmanta mun kuma faɗakartu. A madadin ni Fa'iza Aliyu Yakubu da na shirya na gabatar, a madadin abokiyar aiki da ta taimaka min wajen ganin shirin ya kammala, Adama Garba Kaugama, da kuma abokin aiki wato Umar M Gombe, a madadin bakonmu na yau wato Malam Muhammad Abdullahi Ajingi, nake cewa mu kasance lafiya.
Abdullahi
Allah ya sa damu da alkarinsa. Amin summa amin. Bisalam.
Wasu.